Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labari cikin hadisin da Barra ya rawaita, lokacin da kafiri, fajiri ko fasiki ya zo barin duniya, yadda za a karɓi ransa, da yadda mala'iku da su zo karɓar ran, da yadda mala'ikan mutuwa zai cire ran, har zuwa lokacin da za a tashi da ran. Allah wadarai da mala'iku da su yi ta yi da wannan rai, da su nemi a buɗe ƙofar sama ma waɗannan rayuka na kafirai, ba za a buɗe ba. Allah zai ce a mai da ita ƙasa, a rubuta wannan ran a cikin wancan littafi na siji. Annabi ya ce daga can mala'iku da su sako ran, to shi kenan kuma an shiga ɗawainiyan da ba a san ran da za a ƙare ba. Bayan an yi tashin alkiyama, an tashi waɗannan kafirai fajirai a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala, za a azabtar da su da nau'uka daban-daban na azaba, sannan za a sha makance su gabarin ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin ni'ima da tafi kowace ni'ima girma shine ganin Allah. Mu'minai za su ga Allah ranar alkiyama. Wujuhun yawma izin.